Allah ya kuma ya ba mu goyon baya, muka yaye ɗalibai da yawa. Yanzu ina iya gaya maka babu asibitin Najeriya, ba wai na Kano ba, ba asibitin Najeriya da ban da ɗalibi, babu shi. Yanzu ka lura, misali, in ka kalli a Najeriya, in za ka kira jami'o'i a Najeriya guda biyar, ai dole sai ka sako mu inda masu zaman kansu ne. Ko kwanan nan ASICA aka suka tabbatar mu, Accreditation Service for International University and Colleges, suka ce this is the largest university in the northwestern Nigeria for the moment. So suka ce ma in the northern Nigeria ma they can even rate us after Nile. So that is why yanzu muka riƙe wayannan jami'o'in guda huɗu da muke running. Muna ƙoƙari mu inganta su, muna ƙoƙari mu building image, muna ƙoƙari mu fitar da ɗaliban da za su yi competing da ɗaliban manyan jami'o'in duniya, ba ma Najeriya ba. So it's very important, saboda ita university, kullum ina gaya ma mutane menene, in zaka kafa ta ka santa, ba wai kawai ka shiga da ka ba, ka san me ma ka zo yi tukun. Kaga yanzu a lot of mutane suna ɗauka cewa university da ka kafa za ka yi kuɗi, za ka zama mai kuɗi. Ba dole ba ne. Za ka iya kafawa ka ta asara. Ba in dai ka kullum ka ga ina faɗa, in aka haɗu meeting ina ce ma mutane, most of mutane, in dai idea ka shigo ne ka yi kuɗi, to za ka sha wahala. Yanzu misali, in ka lura, duk Najeriya ba proprietor accessible kamana, because I want to build a better structure. Shi yasa I'm accessible to the student. Suna da lamba na, in the problem they write me, in fahimci na problem yake, in tura a gyara. In wanda ya dace in kira meeting ne, in kira meeting a gyara. Misali, kaga yanzu ina iya gaya maka babu jami'an da aka saka gaba kamar mu da surutai da menene, amma kaga ai ba mu ji tsoron surutan ba, saboda mun san dube da wani amfani, mun san labari ne, tarihi ce kawai za ta wuce, because shi ɗalibin da ke ciki ya san me muke bashi.